Dakarun sojojin Najeriya masu aikin samar da tsaro sun samu nasara kan tsagerun 'yan bindiga a Zamfara. Sojoji tare da haɗin kan gwiwar 'yan sa-kai sun samu nasarar daƙile wannan yunƙurin kai hari da 'yan bindiga suka yi a ƙaramar hukumar Tsafe. Jami'an tsaro sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga masu yawa tare da ƙwato makamai bayan sun yi gumurzu da masu addabar bayin Allah. Dakarun sojojin sun yi fafatawar ne a wani mummunan artabu da ya faru da safiyar ta ranar Laraba a gabashin yankin ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara, inda suka ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda uku. Bincike da aka gudanar ya nuna cewa rikicin ya faru ne sakamakon yunƙurin da 'yan bindiga suka yi na kawo hari. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa an hango 'yan bindigar suna ƙoƙarin shigowa garin Tsafe. Sai dai dakarun sojoji tare da 'yan sa-kai sun yi gaggawar daƙile yunƙurin nasu, suka kuma shiga fafatawa da su wadda ta ɗauki dogon lokaci. Sannan an kashe 'yan bindiga da dama a yayin artabu kuma an ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda uku. Sannan dole aka tilastawa 'yan bindiga suka ja da baya bayan sun samu rauni mai yawa, duk da cewa ba a tabbatar da adadin gawarwakin da aka samu ba tukuna. Majiyar ta ƙara da cewa an tura ƙarin jami'an tsaro na sojoji zuwa yankin domin ƙara samar da tsaro a yankin. Dakarun sojojin sun ƙara da shiga zurfin dajin da 'yan bindigar ke fakewa, inda suka ci gaba da bin sawunsu. Wannan hari ya zo ne a lokacin da gwamnatin tarayya ke ƙoƙarin ƙara ƙaimi wajen fatattakar 'yan bindiga da masu tada zaune tsaye a yankin arewa maso yamma, musamman a jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto.